Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mana abin da za mu faɗa. So alhamdulillah alqa'il fi kitabihi al-aziz alladhi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Qala jalla sha'anu wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda suka wuce kafin ku har kuɗin kanku cewa ku ji tsoron Allah. Nasiha ta a wajen 'yan uwa shine mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah nan kamar yadda Ƙur'ani yake ambatonsa a duk inda ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, to yana nufin attaqawa shine imtisalul ma'amurat wajtinabil manhiyat. Da Allah ce a ji tsoron Allah, menene tsoron Allah? Ce shine bin umarnin Allah da nisanta abubuwan da Allah ya hana. Annabi rahama alaihi salatu wasalam yana cewa iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum wa iza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu. Duk sanda na umarce ku da wani abu, ku yi wannan abin yadda za ku iya, amma idan na hane ku akan lamari ko menene, ku nisanci wannan abin. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha mastata'tum. Dan haka ina wa 'yan uwa nasiha da jin tsoron Allah. Addinu nasiha, shi addini gaba ɗayansa shine nasiha. Duk da malamai sun ce ma'anar nasiha nufin alkhairi, nufin alkhairi ga wani shi ake kira nasiha. Kaga mutum na wani abin da ba daidai ba, ka nuna masa abin nan ba daidai ba ne domin ya zo ya gyara ya amfana. Kaga yana wani abin da yake daidai, sai ka karfafe shi domin da kai da shi duka ya zama to kun samu tsira. In ba haka ba, duk sanda kaga wani mutum na wani abu wanda ba daidai ba, ka ji kunya ko ka ƙyale shi ya ci gaba da yi, idan aka je ranar tashi alkiyama fa zai kame kai cikuikuyi ka, ya ce duk inda ya shiga sai ka shiga a wurin, saboda ka taɓa ganin sai na wani mummunan abu baka ja kunnensa ba. Don haka wannan zamanin muna da dama mai faɗi ta hanyar waɗannan kafafen yaɗa labarai wadda nasiha za ta gami kowa da kowa. Ba wani wanda zai ce bai ji abu kaza ba kyau ba ko kuma abu kaza ne mai kyau ba. Ta hanyar waɗannan kafafen yaɗa labarai abu yana da sauƙi ba kamar da ba. Bin umarnin Allah a cikin abin da Allah ya umarni da shi, aikata farillai, aikata nafilfili. Da haka ne malamai suka ce duk abin da bai zama dole ba, duk abin da bai zama dole ba kada ka yi sai ka istikhara, ka nemi zaɓi a wajen Allah. Amma abin da yake wajibinka baka buƙatar istihara a kansa, ko abin da yake haramun ƙarara bai buƙatar istihara, ka bar shi kawai. To duk abubuwan da Allah ya ɗora mana nan wajibai ɗin nan dole sai mun kula da su, mun kiyaye su. Duk abin da Allah ya fito ƙarara a mace cewa kaza haramun ne, dole sai mun kiyaye su. Musamman dukkan musulmi gabaki ɗaya, kowane irin musulmi, saboda irin masifun da suke faruwa a bayan ƙasa a yau ba wani abu ba ne fa, mutane da suka janyo makawunansu. Inna Allah la yughayyiru ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza ni'imar da yawa mutane ba, kuma suna tafiya daidai akan yadda Allah yake so, sai su canza abin da ke tsakaninsu da ubangijinsu. Duk abin da yake faruwan nan na rashin jin daɗi ko arziki, kariyar arziki ko kashe-kashe ko rarrabuwar kai da duk dai fitintunun nan, me ya janyo shi? Allah yana gaya mana cewa ba hanya ba.
Inda kuke nan ba hanya ba ne, inda kuka faɗi nan ba hanya ba ne. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Ɓannace ɓannace da musibu sun bayyana a bayan ƙasa ba dan komai ba saboda abin da mutane suka aikata. To me yasa ake biyan su da musibu? Domin la'allahum yarji'un, domin su dawo inda su gane cewa inda suka fuskantar nan ba matafa bace. Wannan shine dalilin da yasa Allah ke kawo musibu a bayan ƙasa, saboda mutane su gane inda suka fuskanta ɗin nan ba inda Allah yake so ba ne. Yanzu kamar da Annabi Musa ya magana da Allah, ce Allah kai kana da muƙami sama ba za a hango ba, martaba ka ta kai martaba, mu muna ƙasa, ya za mu gane kayan mu ko kai fushi da mu? Allah ce Musa, ka ga na sanya muku shugabanni na gari masu kamanta abin da ya kamata wanda nake so, to a lokacin ina tare da ku. Duk sanan na sanya muku shugabanni lalatattu, to kusan cewa ina cikin fushi da ku. Da haka annabin rahama alaihi salatu wasallam yake cewa hiyaru a'immatikum, shugabanni zababbu daga cikin shugabanninku, allazina yuhibbunakum wa tuhibbunahum, waɗanda suke son ku kuma kuna son su, wa yad'una lakum wa tad'una lahum, suke muku addu'a alkhairi kuma kuna musu addu'a alkhairi. Amma wa shiraru a'immatukum, lalatattu mafi sharrin shugabanni, allazina la yuhibbunakum la tuhibbunahum, ba sa son al'ummar su, al'ummar su ma ba sa son su, suna tsine ma al'umma, al'umma ma tana tsine masu. To wannan shine babbar matsalar da ake fuskanta a yanzu. Shugabanni ba sa son al'umma da gaske, al'umma ba ta son shugabannin da gaske. Yadda suke ganin mutanen nan ba na ƙwarai ba, haka su ma mutanen suke ganin su ba na ƙwarai ba. Allahu akbar. Jalla wa ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya ku masu imani, ka shaidinku da kawunanku, ku kiyaye kawunanku. Saboda mi? La yadurrukum man dalla, duk wanda ya bata, batarsa ba za ta cutar da ku ba. Idza hadaytum, idan ku kun zauna akan shiriya. Domin makomako gaba ɗaya zuwa ga Allah ne, Allah zai muku bayanin abin da kuke aikatawa. Hankalin sahabbai sun tashi. Sai na Abubakar ya yi magana a cikin wannan aya. Abul Halwani Hushni wani ya tambaye shi ya ce masa ya za mu yi da wannan aya, saboda ta ɗaura kan sahabbai, za a daina wa'azi kenan tunda su suna kan hanya. Da aka yi masa tambaya sai yake cewa sa'alta anha khabiran, lalle ka tambayi wanda yake masani akan wannan aya. La'anni sa'altu anha rasulullah, saboda ni na tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Abinda annabi ya ga min bal itamiru bil ma'rufi wa tanahu anil munkari hatta idza ra'aytum shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunya mu'siratan wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi fa alayka bi hashati nafsika wal yas'uka baytuka wa da'anka amrul ama. Har zuwa ƙarshen hadisin. Ce tambayar da kai nan a kaina akan wannan karatun, ka tambaye wanda ya sani, saboda ni na tambaye manzon Allah. Wannan za a daina wa'azi kenan ya Rasulullah? Annabi ce a'a, ku je ku yi ta umarni da alkhairi, ku yi ta hani akan mummuna, har sai kun ga abubuwa guda huɗu sun bayyana. Shuhan muta'an, kawazuci abin biya, wato rowa ta zama abin bi, rowa abin bi. Wa hawan muttaba'an, da biyar son zuciya. Wa duniya mu'siratan, duniya ta zama ita kadai take da tasiri. Wa ijaba kullu zai ra'ayin bi ra'ayi, da iso kowane mutum akan ra'ayin kansa. Da kun ga wannan lokaci magana wa'azi kuma bai taso ba. Waɗannan abubuwa guda huɗu idan muka bi su daki daki za mu ga cewa lallai mun shiga wani yanayi wanda kuma sai dai Allah ya san me zai kasance a bayan wannan yanayi. Idan ka duba shuhan mutaba, yanzu masu arziki musulmai a nan ƙasarmu Nigeria, wannan rowa ce ta hana su su fitar da zakka yadda ya kamata.
Wanda zakka ita kuma haƙƙi ne wanda Allah baya barin sa komi, duk yadda runtsun da ya kai, duk da ka iya ɓoyewa, duk da ka iya taka tsantsan da dukiyarka, in dai baka fitar da zakka sai Allah ya cire da kansa. Sai ka sami mutum guda ɗaya yana da dala wajen biliyon 1, musulmi. To dala biliyon 1, idan an ce a kasanta, a kasa wannan dala biliyon 1 kashi 40, nawa za a samu? Miliyoyin suna da yawa na dala a kasa kashi 40. Idan ka kiyasta su a kuɗin Najeriya, za su baka wajen biliyoyi da dama, za su baka biliyoyi da dama. To amma a ce akwai masu irin wannan kuɗi wa sun fitar da zakka sun raba, ba a san sun raba ba. Wanda masu arzikin mu musulmai kadai da suke Najeriya da za su yi zakka yadda ya kamata, da wahala da kuncin da ake da shi a Najeriya da ya karanta, kiyayya tsakanin juna za ta karanta. Shi ko mutum idan ya kure a wajen tsanani, in ya tunkaro komai sai ya aikata. Saboda haka kiyayya ta tsakanin marasa kuɗi da masu kuɗi ba abin da yake maganinta face a fitar da zakka, haƙƙin Allah, a ba su haƙƙinsu, shi kenan sai a zauna lafiya tare da su. Idan ma ba a ba su ba, to Allah zai nashi aiki shi kuma ta aiko da musibu iri-iri, ko ta alloba, ta ruwan sama, ta gobara, ta barayi, ta gasunan ala kulli halin. Wannan ya kai saboda rashin yadda ya kamata, har uwa mace matan mutum za ta haɗa kai da yan kinafa su kama ta domin a biya kuɗin fansa a raba da ita. Da ya haɗa baki da mutane a kama shi, ya ga babansa ya samu kuɗi bai kula da shi ba, domin a kama uban ya ba da kuɗi a raba shi, a raba tare da shi. Duk wannan ba abin da ya kawo shi face shuha muta duniya musiratan. An san mutum sana'a ba ta kware bace, an san yadda yake samun kuɗi ba na gaskiya ba ne, amma tun da dai duniya ce yake da ita, duk abin da yake da shi za a bi shi, zai samu jama'a, za a yi masa kowace irin biyayya. Saboda me? Saboda a samu abin da ke hannunsa. Wa hawan muttaba, biyar son zuciya. Domin biyar son zuciya, yaushe za ka ga mutum musulmi sunansa Abubakar ko Umar ko Muhammad ko Abdullahi, ya haddace Alkur'ani, yana sallah, yana azumi, yana karanta kowane aiki da ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi. Da gani kai ka san cewa wannan mutumin kirki ne, kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa, salahu ahibba'i yaluhu libubsirin bi da habibillah fawzan ala fawzi. Kirkin mutane na duk wani mai basira ya fito masa fili ya gani. Amma ka ce ma wannan mutum kafiri, ba za ka iya masa sallama ba, ba za ka iya ka ce wai ƙara ka yi mu'amala da kirista ko kafiri wanda ba musulmi da ka yi hulɗa da shi. Wannan ba son zuciya ba, me ya kawo wannan? To ala kulli halin ya kamata matukan muna so mu dawo mu zauna mu zama cikin kwanciyar hankali. Kada ka dubi abin da kake samu na kuɗi ko martaba ko muƙami. Da kuɗin naka da komai za a gama da kai, a gama da gidanka da iyalanka, baka dan zaka shiga ka ɓuya ma mutane. Da muƙaminka za a gama da kai. Yanzu in kuka dubi abin da ya faru a ƙasan nan, kai ka san ba wani mutumin da ya isa ya ce ya fi ƙarfin a walakanta shi ko a ƙasƙantar da shi ko a gama da shi, sai dai wanda Allah ya kiyaye. Janar fa wanda ya yaƙi ya kai matsayi irin manshiwa, a ce an sami shi har gidansa an kashe shi, ba abin da aka yi a Najeriya. Janar da aka kashe. Martaba irin ta sarkin Kano, a ce an je an buɗe masa wuta a Najeriya da rana, amma har yanzu ba a san wanda suka yi ba, kuma a cikin garin Kano. A zo kamar masallacin Juma'a na fada na ƙofar garin gidan sarkin Kano, a buɗe masa wuta a ranar Juma'a lokacin da ake sallar Juma'a, a kashe mutane kamar abin nan. A ce duka wannan ba abin da ya kawo shi face rarrabuwar kawuna da take haƙƙin mai haƙƙi. Suna cewa alfurqatu azabun fid duniya, khizyun fid duniya wa azabun fil akhirah. Rabuwar kai da tarwatsewa al'umma Kaskanci ne a duniya, kaskanci. Alfurqatu khizyun fid dunya wa azabun fil akhirah. Yadda aka kaskanto a duniyan nan ba a da kima, a lahira fa za a haɗu da azaba. Da haka ya kamata nasiha ta wajen yan uwa, mu dawo mu haɗa kai, mu yi amfani da ilimin da Allah ya ba mu na addini. Sallu ala man qala la ilaha illallah, sallu halfa man qala la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah idan ya mutu ku yi masa sallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah idan ya shiga gaba ku bi shi sallah. Amma saboda biyar son zuciya sai mutum ka ce wannan ɗan ɗariƙa ne ba musulmi ba ne, sai ya mutu sai ka zo a yi maka a yi sallah tare da kai. Idan yana da hali ko yana da wata dangantaka da kai, ka zo a zauna wajen ta'aziyya tare da kai. Amma san da yake da rai ba za ka gaisa da shi ba, ba za ka bi shi sallah ba. To sallah ka akan gawarsa me yi amfaninta? Ina wannan karatun sallu ala man qala la ilaha illallah. Me yasa ba za mu ɗauko karantarwa na shugabanninmu na addini na wannan ƙasa ba, irin shi Usman bin Fodio ta gama da Abdullahi Biramati, irin su kanansa Abdullahi Gwandu, irin su Sheikh Muhammadu Bello? A nuna ma mutane abin da suka yi ba daidai ba, ba don tonon asiri ko don ta'annati ba. Shehu in ka duba littafinsa Ihya'us Sunnati, za ka ga yadda ya dinga kariya, yana toguwa, yana kare kansa cewa ina so in nuna mutane kuskuren da suke yi ne ba don tonon asiri ba, ba don tozartarwa ba, ba don ta'annuti ba, kuma ba ka a iyaka wal ma'ana ta ahli la ilaha illallah. Ka shedinka da kiyayya da masu faɗa la ilaha illallah, wa in kanu fusaqan, ko da fasikai ne su, fa ina fisqahum, domin fasikancin nan nasu la yakhrujuhum an da'irati la ilaha illallah, bai fitar da su a da'irar la ilaha illallah ba. Ka duba Ihya Sunnati. Saboda haka wannan abun yana da haɗari ƙwarar gaske, ba zai kawo, dole sai mun zo mun haɗu, sai mun hankulce mu juna, sai mun danna abin da ke tsakaninmu in muna so mu tafi lafiya, mu cimma muradinmu, buƙatar mu ta biya ko mu haɗu da Allah lafiya. Amma irin yadda ake tafiyan nan, ko cikin koɗani irin jama'a, abin da baki yake faɗa ba shi zuciya take ƙudurtawa ba. Kowa ya san abin da aka faɗa a baki in bai zo a aikata ba sunansa nifaka, munafunci. Mutum ya zama munafiki kenan. Munafiki ko bai da makoma a wajen Allah face wuta, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Nasiha ta a wajen yan uwa, mu haɗa kai da juna, mu tafi tare, mu yafe ma juna, mu yi kyawa wa juna mu kyakkyawar fata. Wanda ya mutu mu masa fata alkhairi, wanda yake da rai mu yi masa kyakkyawar mu'amala. Annabi rahama alaihi salatu wasallam na cewa uzkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Ku dinga ambaton kyakkyawan matattu da suka mutu, ku ambaci kyakkyawan aikin su, ku kama bakin ku akan mummunan aikin su. Da haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake jan kunnen mu. Da a ce mu kan mu ainihin ɗariƙa ko ƴan faidar Shehu Ibrahim mun yi amfani da koyarwar Shehu, babban littafinsa wanda Qalilul Hajab, ɗan ƙanƙani ne haka, amma kasirul naf, shine Ruhul Adab. Da za mu yi amfani da Ruhul Adabi a cikin ma'amalanmu da addininmu, wanda Shehu Ibrahim ya fara rubutawa a duniya, gashi a hannun kowanmu, da mun zauna lafiya. La tahqiranna musliman la tazkura aiba mri'in wala aiba minka qad yura. Shehu yake cewa kada ka yadda ka walakanta wani musulmi. La tahqiranna musliman, ka ji ba, kada ka walakanta kowane irin musulmi. La tazkura aiba mri'in, kada ka ambaci aibin wani mutum, kowane irin mutum fa, ka ji fa. La tahqiranna musliman la tazkura aiba mri'in wal aibu minka qad yura. Saboda aibin nan ana ganin su tare da kai. Abin da shi ya koya mana kenan, la taqiranna musliman la tazkura aiba mri'in wal aibu minka qad yura. To dole sai mun dawo da wannan, mun hau wannan tafarkin, mun yi amfani da shi.
Sannan za mu zama masu zaman lafiya a duniya, za mu haɗu da Allah a cikin kyakkyawan yanayi. Yau malayan fa'umalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya. Muna roƙon Allah ya lafiyantar da zukatanmu, ya cire mana dukkan wata damuwa ta rayuwa ta zahiri da baɗini, ya haɗa kawunan musulmai, ya haɗa kawunan 'yan uwa ga baki ɗaya. Mu dinga tafiya muna ganin mutuncin juna, muna girmama juna. Da yawa mutane suna mamaki, ni ba abin mamaki ba ne, ina kamanta magana Shehu Ibrahim ne cewa wala la menene da Shehu yake faɗa cikin wannan littafin nasa, wa walasta fi ahzar dariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu mukammilan shurudahu muqarrara mukabidan adabahu mu'tabira mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama hasatukum muti'a. Ka girmama duk wani ɗan dariqa, bale muqaddami kan bale shehi, ka zama mai biyayya. Ina fatan dukkan mu a keɓance ahlul faida mu zama masu girmama yan uwa, masu girmama shugabanni, masu yin biyayya a gare su. A musulunci ma ga baki ɗaya muna fatan in rabbi inni sadaqatu kullu waliyin ra'iyan qadaruhu bi aini turabi. Allah ni fa ina na gaskata kowane wali, dukkan wani mutum, kowane irin musulmi, ina ganin sa, ina kallon sa da wani kima na daraja. Shehu Ibrahim bai bambance mana wani ko wani ba. Littafin Ɗahiru Mai Gari ya yi shi domin ya zagi Shehu Ibrahim, ya soki Shehu Ibrahim. Sunan littafin a Shehu Ibrahim Senegali Hayatu wa Ara wa Ta'alimuhu. Abin da ya rubuta a ciki na karanta, na ji cewa an tambayi Shehu Ibrahim akwai wani kallon da yake wa ɗan ɗariƙa daban da kallon da yake wa wani musulmi da ba ɗan ɗariƙa ba. Ya ce ainihin ɗariƙa ba na ji suna zo wajen aikin ɗariƙa, ni damuwa ta dukkan musulmin duniya. Abin da ya kamata dukkan shugabannin musulunci su kasance ke ya zamanto kowa ya zama nasu, ba wannan ya ware nashi wannan ya ware nasa ba. Wa faqana Allahu jami'an wa yudawi qulubana marda wa an yumitana ala ma yuhibbu wa yarda wa an yajma'a bainana wa bain habibihi sallallahu alaihi wa sallama wa baina maulana Sheikh Ahmad At-Tijani wa khalifatihi maulana Sheikh Ibrahim wa kulli الشيوخ الذي مضوا والذين بقوا على ما يحبه ويرضى حتى يميتنا على ذلك ويجمعنا في مقعد شريك عند مليك مقتدر. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarin arziki Najeriya ga baki ɗaya, kuma dukkan damuwoyi Allah ka yaye mana. Shugabannin da Allah ka ba mu, Allah ka gyara zukatansu, ka daidaita lamuransu, ka yi musu jagoranci a cikin abin da kake so kake yarda da shi wanda zai taimaki al'umma da kuma musulunci ga baki ɗaya. Duk abin da zai zama damuwa a tsakanin musulunci ko musulmai ko al'umma ga baki ɗaya, Allah ya kawar da wannan lamarin saboda alhurmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.
A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatan mu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu 'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama, lamarinsa ba wasa ne ba.